Shahararren ɗan siyasar nan na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake gudun hijira a ƙasashen waje, wanda aka fi sani da suna Kassoum Moctar, tsoho daga cikin ministocin tsohuwar gwamnatin Bazoum Mohamed, ya yi na'am da ƙudurin da gwamnatin CNSP ta ɗauka a matakin da ta ɗauka na rushe jam'iyyun siyasa da kuma wasu ƙa'idoji da gwamnatin ta shata na tafiyar wannan ƙasa a wannan lokaci. Baya da haka kuma ya yi na'am, ya yarda duk tafiyar da gwamnatin CNSP za ta yi, ya yi na'am da ita. Baya da haka
Duk wa'adin da za ya yi, ba magana ta shekara 5 ba, in ma saƙon ɗaya ne Allah ya bashi, in shekara 20 ne, in ma duk lokacin da zai yi, Allah ya sa wannan lokacin ya umfani al'ummar ƙasarmu baki ɗaya.
ya bayyana ma
Domin a maganar rayuwar ƙasa, maganar shekara 5, shekara 10 ba wani abu ba ne cikin rayuwar ƙasa.
Kalamanka kamar wasu za su siffanta su a matsayin kana nuna goyon baya ga sojawa, alhali gwamnatin ku da ta gabata kana ciki, kuma a yanzu ana ganin cewa kamar ka dawo kana goyon bayan sojoji. Haka ana ganin kawai domin ka samu wani abu ne ko kuma haka dai. Me yake faruwa dangane da wannan zargi?
Yau duk irin gurin da nake da tunanin da nake da, na hi son ƙasata da komi. Abun da ya riga ya faru ya faru, kuma dole ne a matsayina na musulmi in yarda da ƙaddara, saboda in ma ban yarda ba, babu abin da zan yi. Idan mutane suka sa siyasa, suka sa san rai, suka sa lissahi na mutum shi abin da zai samu, ko ka kalli cewa kai dan an yi juyin mulki abin da ka rasa, ƙasa ta wace ko ƙasa ta shiga cikin matsala, wannan ba yin adalci ba ne ga al'ummar Nijar.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, a yanzu haka muna tare da tsohon minista a Jamhuriyar Nijar, Kassoum Moctar. Malam Kassoum Moctar, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka, barka, Malam Zahardin, barka.
Ya kake kallon matakin rusa jam'iyyun siyasa ne da jagoran mulkin soja ne Nijar ya ayyana a baya-bayan nan?
Wannan mataki ina iya cewa wanda shugaban ƙasa ya sa ma hannu bayan taro wanda aka yi na 'yan ƙasa, wanda yana cikin ƙudurka wanda kamar al'ummar da suka yi wannan taro suka tambaya da sunan 'yan ƙasa, sai in ce ba mu cewa komi kan shi, illa dai abin da muke fata kamar kullum tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki, duk abin da zai zama alheri ga al'ummar Nijar baki ɗaya, Allah ya tabbatar da shi. Kuma lalle ina iya cewa kamar ba ni cewa wannan ita ce hanya kaɗai wadda za ta iya ba da dama kamar a samu cikakken haɗin kai. Amma tun da mataki ne shugaban ƙasa ya riga ya ɗauke shi, babu wani abu yanzu wanda za mu cewa sai mu ce Allah ya sa haka shine zai zama alheri ga ƙasanmu, tunda kusan a yau dukkan hanyoyin da kusan sai in ce ake nema, musamman shi shugaban ƙasa, shine hanyoyin da za su haɗa kan 'yan Nijar, domin kokowa wadda kusan yau al'ummar ƙasarmu take yi ta neman hanyoyin da ƙasarmu za ta tahiya da ƙahun kanta, hanyoyin da ƙasarmu za ta samu cikakken inci, ba ta ba mu dama wasu bambance-bambance. Ya zama wajibi duk wani bambanci kamar a ɗan maida shi gehe domin mu kalli alƙibla guda ɗaya.
Jam'iyyar ka tana ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasa da wannan mataki babu shakka ya shafa, aka rusa shi, aka rusa su waɗannan jam'iyyu. Kamar wani zai mamaki abin ya shafe ka, kuma kai kuma kana nuna cewar kamar babu matsala.
Ba cewa ba babu matsala ko akwai matsala. Abin da ya kamata, wannan mataki, kahin a ɗauki wannan mataki, mun ba da shawaruka waɗanda suke kusan akasin ka ɗauki wannan mataki. To, tun da an riga an ɗauki matakin, kenan a matsayinmu na 'yan ƙasa dole mu yi Tunanin cewa to Ubangiji Allah ya sa wannan mataki shine zai zamantawa alheri ga ƙasarmu gabaki ɗaya. Kuma ka san in yau rushe jam'iyyoyin siyasa shi zai ba da dama a samu cikakken haɗin kai, a samu dukkan 'yan Nijar gabaki ɗaya su kalli alƙibla guda ɗaya. Kuma abin da ke da kwai, ai rushe jam'iyyoyin siyasa ba ana nihin cewa ba an kawo ƙarshen jam'iyyoyin siyasa ko ba za a ƙara yin wasu jam'iyyoyin siyasa ba, ko ba za a ƙara yin demokrasiya ba Nijar. Ba haka ba ake nihi, amma ga ana nihin cewa kamar wannan lokacin da ake ciki, wannan ƙudirin zai ba da dama kamar yadda dukkan 'yan ƙasar gabaki ɗaya za mu kallon alƙibla guda gabaki ɗaya. Kenan ko mutum ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, abun da dai ya kamata mu samu gaba gabaki ɗaya yau shine cikakken haɗin kai na ƙasanmu, kuma da hanyoyin duka da ya kamata mu bi don ganin cewa wannan kokowa ta tabbatar da ƙasa wadda take da cikakken incinta, ƙasa wadda take da mutunci, a ce gashi yau ta kowace hanya yau a ce mun yi nasara bisa wannan kokowa da muke yi.
Shi janar ɗin da a yanzu ya fara mulkin riƙon ƙwarya ya buƙaci 'yan ƙasa gaba ɗaya su yafe wa juna, a cire son zuciya gaba ɗaya a kalli Nijar. Kamar ku, wani irin darasi waɗannan kalamai suke nuna ko kuma suke ɗauke da shi?
Da wannan darasi ne na dattijantaka, darasi ne na uban ƙasa, kuma wannan ya kamata dukkan 'yan ƙasa gabaki ɗaya, da wanda aka malaihi da wanda ba a malaihi ba, da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba, mu rungumi juna, uwa ɗaya uba ɗaya, mu kalli alƙibla gabaki ɗaya. Tunda dukkan abin da ake tambayan mu, ko magana rushe jam'iyyoyin siyasa ko magana yahewa, ai in mun lura yau akwai sojawan da su rayuwarsu ma ce suke badawa, ba magana su yahe ba, ko ba magana a ce an rushe jam'iyyoyi ba, ko ba magana su sadaukar da wani abu ba. Yau akwai sojawan da rayuwarsu ma ce suke sadaukar da ita suke badawa don mu goben mu ta gyaru, don ƙasar mu ta gyaru. Kenan bisa kan abin da ya shahi gina ƙasa, bisa kan abin da yau yake gaban mu, babu wata sadaukarwa wadda take da girma bisa kan abin da ya shahi rayuwar gina ƙasar mu.
Amma Malam Kasim Muktar, ban tare numfashinka ba, kamar wasu suna cewa an yi tuya an manta da albasa a batun kalaman nan na Janar Tchiani na maganar yafiya, tunda ba a sanya shugaba, wato hambararren shugaba Bazoum, cikin maganar yafiyan nan ba. Ana ganin kamar kuma ku ba ku ce komi ba.
A'a, in ana magana yahewa ana magana 'yan ƙasa gabaki ɗaya, dukkan masu irin wa'annan ɗumumuwa gabaki ɗaya, kamar yadda shi shugaban ƙasa kamar Tchiani ya gai, kusan mutane duk kalmar da aka yi kusan ba neman alheri suke ba, sai su yi mata wani karatu. Abin da dai ke da kwai shine yau duk in an ce 'yan ƙasa su yahi juna gabaki ɗaya, to magana ce da ta shahi duka 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Kuma abin da dai ke da kwai, na yi imani da Allah, sannu sannu dukkan matsalolin da ke da kwai yau za mu kai matsayin da za a magance su, kuma mu dawo kamar yadda muke jiya gabaki ɗaya, a ce ƙasan nan yau mun kalli alƙibla gabaki ɗaya. Maganan mulki, wanda ke jagoranci yau, wanda ya jagoranci jiya, wanda zai yi gobe, wani abu ne wanda komin ma ne za a yi, mutum ɗaya ne zai jagorancin ƙasa. Kenan abin da ake fata, wanda Allah ya sa yau shi ke jagoranci, shine kowa ya kama mashi da addu'a da dubarar shi da tunaninmu gabaki ɗaya, cikin cikakken haɗin kai mu kama mai idan ya ci nasara, tunda nasarar da zai ci nasara ce ta al'umma gabaki ɗaya.
To wa'adin kamar shekaru 5 ne yanzu aka ɗiba na riƙon ƙwarya, kuma shi Janar Tchiani ɗin ne zai ci gaba da wannan riƙon ƙwarya. Kamar anya hakan bai tabbatar da zargin da wasu suke nuna cewa sojawa suna da sha'awar zama kan mulkin nan na wani lokaci ba haka?
To shi dai nan ƙasar ba wannan karo ba ne na farin kama aka yi juyin mulki. Kuma ni kama kullum yadda nake gai, maganan mulki da wa'adin da mutum zai yi bisa mulki wani abu ne wanda na Allah ne. Yau duk wa'adin da Allah ya yanke shugaba Tchiani zai yi bisa mulki.
shi ne zai yi. Mu dai abun da muke fata, duk wa'adin da za ya yi, ba magana ta shekara 5 ba, in ma saƙon ɗaya ne Allah ya bashi, in shekara 20 ne, in ma duk lokacin da zai yi, Allah ya sa wannan lokacin ya unhwani al'ummar ƙasarmu baki ɗaya. Domin a maganar rayuwar ƙasa, maganar shekara 5, shekara 10 ba wani abu ba ne cikin rayuwar ƙasa, ko shekara 100 ba wani abu ba ne cikin tahiyar gina ƙasa. Abin da dai ake fata, duk lokacin da Allah ya sa zai yi, Allah ya sa yi cikin kwanciyar hankali, cikin haɗin kan al'umma gabaki ɗaya, kuma Allah subhanahu wataala ya riƙo da hannuwan shi, kuma Allah ya sa duk lokacin da zai yi ya unhwani al'umman mu gabaki ɗaya, wanda suke cikin karkara da kuma waɗanda suke cikin biranen mu gabaki ɗaya. Kuma musamman matsaloli wanda suka shahi magana tsaro, matsaloli wanda suka shahi yau magana ta ma'adanai na ƙasanmu, da dukkan yau abubuwan da 'yan ƙasanmu suke tsaye kan shi na ganin cewa an tabbatar da shi. Allah ya sa lokacin da zai yi wannan abubuwa su unhwani al'ummar mu gabaki ɗaya.
To, kalamanka kamar wasu za su siffanta su a matsayin kana nuna goyon baya ga sojawa, alhali gwamnatin ku da ta gabata kana ciki, kuma a yanzu ana ganin cewa kamar ka dawo kana goyon bayan sojoji haka, ana ganin kawai domin ka samu wani abu ne ko kuma haka dai. Me yake faruwa dangane da wannan zargin?
A'a, wannan ni babu ɗan ƙasa a yau ina alfahari da cewa yau babu mutumin da zai cewa yau in magana siyasa ce ni san yau a ce a koma a ta yi siyasa ko a tsara zaɓe, domin ba ni tunanin in yau aka tsara zaɓe ga yadda jam'iyyoyi suke ƙasan nan, in akwai jam'iyya ɗaya ko biyu da za ta wuce, in ɗaya ta wuce ni, to ba ni tunanin za a samun ta biyu da za ta iya wuce ni. Amma yau duk irin gurin da nake da tunanin da nake da, na fi son ƙasata da komi. Abun da ya riga ya faru ya faru, kuma dole ne a matsayina na musulmi in yarda da ƙaddara, saboda in ma ban yarda ba babu abin da zan yi. Kuma dole ne mu yi duk hanyar da za mu bi yau, ganin irin barazana wanda ƙasashen duniya suke ma ƙasarmu, ganin irin matsalolin da ke da kwai a cikin ƙasarmu, a ciki da waje. Dole mu kama da addu'armu, mu kira al'ummarmu su kama da addu'arsu, domin yau nauyi da ke bisa wuyan shi General Tiani, Allah ya tanye shi da shi. Kuma idan mutane suka sa siyasa, suka sa san rai, suka sa lissahi na mutum shi abin da zai samu, ko ka kalli cewa kai dan an yi juyin mulki abin da ka rasa, ƙasa ta wace ko ƙasa ta shiga cikin matsala, wannan ba yin adalci ba ne ga al'ummar Nijar. Ina da shekara 27 mani komi yau da matsayi ko ba matsayi, abin da nake fata Nijar ta zamna lahiya. Abin da nake fata, duk ƙudirin da ke da kwai na alheri yau wanda shi General Tiani ya sa mu gaba, Allah subhanahu ta'ala ya sa ya tabbatar da shi kahin lokacin da za a koma hagen siyasa. Kenan ba wani goyon bayan wani mutum ba muke yi, goyon bayan manuwa ce muke yi wadda muke ganin manuwa ce ta alheri, kuma al'ummanmu muke kallo, ƙasanmu muke kallo.
Nijar ta hau sabuwar turba wannan wadda ake nuhi ta refondation, sabon dandali wanda za a aza Nijar da alƙawalukan da an ka ɗauka. An yi zaman taron da za a jaddada wa'annan alƙawalukan, kuma kamar yadda ka gayi, daga cikinsu akwai alƙawaluka wanda suke su kai tsaye ne, wanda shi ne zai yin su, tunda ya kamata mu san da sanin cewa da akwai alƙawaluka wanda yake shi ne zai yin su, kuma wasu alkawuluka gwamnati ne zai yin su, kuma wa'ansu mu 'yan ƙasa ne, mu ne za mu yin su. Ai don haka yake cewa shi ya zai yi, kuma ya ɗauki alkawalin zai yi abin da ya shahe shi, shi ma gwamnati ya yi abin da ya shahe shi, mu ma 'yan ƙasa akwai abin da ya kamata mu ma mu yi wanda ya shahe mu. Daga ciki dai kaga na ɗai, an yi babbar doka ta tsarin tahiya riƙon ƙwarya, ita ce ake ce ma Charte de la refondation. Kaga ma ko cikin kalmomi yanzu ba a kiran transition, ba a cewa transition da harshen Faranshi sai ana cewa refondation kenan, sabuwar turba ce za a yi. Kenan kaga wannan tahiya ta bambanta da irin tahiyar da aka saba yi bayan juyin mulki, kuma ana yin riƙon ƙwarya. Wanga riƙon ƙwarya ya bambanta ga sauran. Kuma a cikin duniya nan kusa-kusa irin wannan riƙon ƙwarya kamin ka samo irin shi sai Burkina ko Mali, inda yake ai kaga tahiya ce ake yi da dokoki, kuma an kai kundin tsarin tahiyar riƙon ƙwarya shine wanga Charte de la refondation. Kuma daga ciki kalmar shugaban ƙasa ma shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ne, ya zan shugaban jamhuriya mai cikakken iko, kuma ga yadda kundi wanda yake shine zai kama mishi, wanda yake yayi tsarin tahiya riƙon ƙwarya da hukumomin da duk ya kamata a yi cikin riƙon ƙwarya. Kaga ya ɗauki ƙudurin rushe jam'iyyoyin siyasa, kuma ya ɗauki ƙuduri wanda yake cewa za a sakin wa'ansu wanda suke gidan kurkutu kame. Kuma sannan daga ciki an ɗauki ƙuduri wanda yake musamman shine zai jaddada wannan tahiya, tunda ita wagga kundin tsarin tahiya riƙon ƙwarya an rattaba mishi hannu. Jamhuriya ce a cikin riƙon ƙwarya za a yi tahiya, a yi tsari kamar na jamhuriya, amma sai lokacin da an ka kai wa'adi wannan na shekara 5, lokacin nan ne za a yi ayyuka na zuwa zaɓe, lokacin nan za a ƙaddamar da ciya da an shiga jamhuriya ta takwas. Amma yanzu tsari wanda ake tahe da shi tsari ne na jamhuriya, amma ba zanen na ba ko ta takwas, tunda cikin riƙon ƙwarya ne muke. Tunda kaga kundayen gasu da abin da ake ce ma recommendation, kamar alkawullukan da an ka ɗauka an ka ce za a yi, gasu dukansu suna nan, ya amince da su tun ranar da an kai. Kuma da wannan kundin wanda an kai na tsarin tahiya riƙon ƙwarya duka ya amince da su, ya raba taɓa musu hannu, kuma yana nan shi yana yin abun da shi ya kamata yi. Yanzu abun da ya yi saura, 'yan ƙasa da su da gwamnati su ma kowa ya yi abun da ya kamata ya yi cikin wannan tahiya. Kenan ana iya cewa an amince da su kuma an dace da su, haka ne za a tahiya da su.